الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 98 a karatun Sharhu Sunna da muke gabatarwa, littafin al-Imam Al-Hassan bin Ali Al-Barbahari, Allah maɗaukake masa rahma. Za mu karanta mas'ala ta 139 a yau, mas'ala ta 141 ita kadai insha Allah, shafi na 352. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan aiki da zahiri. Ita wannan matsala tana ɗauke da bayanai akan aiki da zahiri. Qala al-mu'allif rahimahullah, malamin ya ce wal masturu, mai rufin asiri, man ba na situruhu, shine wanda rufin asirinsa ya bayyana. Mai rufin asiri shine wanda rufin asirinsa ya bayyana. Wal mahatuku, kuma fallasashe, man bana hatkuhu, shine wanda fallasarsa ta bayyana. Yana cewa mai rufin asiri shine wanda rufin asirinsa ya bayyana, fallasashe kuma shine wanda fallasarsa ta bayyana. Maganar ya yi ta kamar ƙa'ida, ga ta magana gajeruwa amma tana buƙatar sharhi mai tsawon gaske. Wato abu na farko da ya kamata mu sani game da wannan maganar da ya yi shine rufin asiri wata ni'ima ce ta Allah Maɗaukaki mai girma gabawa. Idan har kana aikata laifi, Allah Maɗaukaki bai fallashe ka ba, to kana da alamar tsira a ranar tashin kiyama. Saboda haka yasa duk sa'ilin da mutum yake aikata wani laifi, ya ga cewar asirinsa bai rufu ba, ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga cewar ya tuba, ya daina wannan laifi. Matuƙar kana aikata laifi kuma asirinka bai tonu ba, to kana da wata babbar alama cewa za ka tsira a ranar tashin kiyama. Mutane kashi biyu ne, daga wanda asirinsa ya tonu sai wanda Allah Maɗaukaki bai fallashe shi ba. Shine abin da al-Imam Barbahari yake tabbatar mana. Don haka idan mutum yana aikata laifi kuma Allah ya rufe asirinsa, to ya dage ya ga cewar ya daina aikata wannan laifi. Akwai dalilai waɗanda suke tabbatar da haka. Na farko shine hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salasun kuntu halifan alaihim, abubuwa guda uku ina muku rantsuwa a kansu. Walau halaftu ala rabi'atu, walau halaftu ala rabi'ati la rajautu alla athama.
Manzon Allah ya ce, to da zan yi rantsuwa akan na hudun ma, ina fatan ban yi laifi ba. Wato annabi ya ce yana rantsuwa akan abubuwa guda uku, kaga kenan babu kokwanto akan cewa waɗannan abubuwa guda uku annabi ya tabbatar da ingancinsu. Sai manzon Allah ya ce, to na hudun ma inda zan rantse a kansa, to ina fatar ban yi laifi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko, la yaj'alu Allahu man lahu sahamun fil islam kaman la sahama lahu. Allah ba zai taɓa daidaita mutumin da yake da rabo a musulunci ya zama daidai da wanda ba shi da rabo a musulunci ba. Allah ba zai daidaita su ba. Shine sai manzon Allah ya ce wa sihamul islam, rabo na musulunci din shine as-salatu was-siyamu was-sadaqa. Kaga mutum yana sallah, mutum yana azumi, mutum yana ba da sadaka. Mutumin da yake da waɗannan halaye babu yanda za a yi ya zama daidai da wanda baya yin su. Manzon Allah ya rantse da Allah ya ce ba zai yi ba. Wanda yake sallah ya zama daidai da wanda baya sallah, wanda yake ƙoƙarin azumi ya zama daidai da wanda baya yi, wanda yake ba da sadaka ya zama daidai da wanda bai ba da sadaka. Annabi ya ce ba zai taɓa yiwa ba. To sai na biyu, wala yuhibbu rajulun qauman illa jaa ma'ahum yawmal qiyamah. Babu mutumin da zai so wasu mutane face sai ya tashi yana tare da su a ranar kiyama. Don haka yasa ka riƙa duba mutanen da kake so. Idan mutanen banza ne, babu shakka mutum zai tashi tare da su. Abu na biyu wanda annabi ya rantsa a kai, la yuhibbu rajulun qauman illa jaa ma'ahum yawmal qiyamah. Babu mutumin da zai so wasu mutane face ya tashi tare da su a ranar kiyama. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na uku, wala yatawalla Allah abdun fi dunya. Babu yanda za a yi a nan duniya bawa ya jibinci Allah, yuwallihi gairahu yawmal qiyama, sannan idan an tashi a lahira Allah ya jibintar da shi ga wani, ba zai yiwu ba. Wato idan a duniya ya zama Allah ka riƙe, damuwarka Allah, samunka Allah, baka tuna shirka ga Allah, babu yadda za a yi a tashi a lahira Allah ya danganta ka ga wani ba shi ba. Saboda haka wato kana cikin waliyan Allah a ranar tashin kiyama. Domin haka yasa idan mutum ya shiga damuwa yana roƙon Allah bai ga ijaba ba, kar ya daina. Zuciyarka kar ta rabu da Allah, shine abin da manzon Allah yake gaya mana. Ka tabbata zuciyarka tana ga Allah, samunka Allah, rashinka Allah. Baka yarda akwai wanda zai bayar ba in ba Allah ba, baka yarda akwai wanda zai hana ka ba sai Allah. Zuciyarka bata ta'allaka da komi ba. To annabi ya ce idan an tashi a lahira Allah bai barin ka ga kowa face kansa, kai nashi ne. Kaga kenan tabbas mutum zai tsira. Allah ka samu dace. To sai annabi ya ce na huɗu, wanda annabi ya ce idan ya rantse yana fatan bai yi laifi ba. Manzon Allah ya ce la yasturullahu ala abadin fi duniya, babu yanda za a yi Allah ya rufe asirin bawa a nan duniya illa satarahu yawmal qiyama, face sai Allah ya rufe wannan asirin kuma a ranar tashin kiyama. Kaga ai muna laifuka, muna laifuka, wasu a ɓoye, wasu a bayyane. To duk laifin da kai idan Allah bai fallashe ka ba, idan har Allah ya rufe asirinka, to Allah zai rufa maka wannan asirin a ranar tashin kiyama. Wannan hadisin yana al-musnad bi isnadin jayyidin, kuma Ibnu Abdul Barri saboda muhimmancin hadisin yayi sharhi a kansa a littafin at-tamhid, sharhin Muwatta, yana mujallal na 23 shafin 129. Ibnu Abdul Barri ya ce wa fihi dalilun, kaga mun samu dalili ala anna izhar al-insani ma ya'tihi min al-fawahishi humqun, mutum ya bayyana alfasha wauta ne, inji Ibnu Abdul Barri. Saboda wannan hadisi, ka riƙa bayyana laifin da kai kai ma Allah a ɓoye ka zo kana fallasa, ba ƙaramar wauta ba ce. Ya ce la yaf'alhu illa al-majanin, babu masu yin haka sai mahaukata. Banda mahaukaci ba wanda zai saba ma Allah a ɓoye ya taho yana fallasawa. Wa annahu laysa min sha'ani dhawil uqul, wannan ba hali ba ne na masu hankali. Kashfu ma waqa'ahu min al-hudud, musulmi ya kasance ya taka dokar Allah.
Wal i'tirafu bihi inda sultan wa ghairihi, sannan ya taho a gaban shugaba ko a gaban mutane ya dinga ikirarin yayi wannan laifi. Wato a bisa ka'ida, idan ka saba ma Allah, ko tambayar ka aka yi, in ma za ka hada da rantsuwa ka ce kai baka yi ba, kar ka yadda ka ce ka taɓa yi. Wani ba kai ba ne, da muna yara kana shaye-shaye, ce a kamanni ne, ba ni ba ne. Ka san ana samun kamanni, amma ba ni ba ne. Za ka rantse, i wallahi kuwa, har rantsuwa ma za ka yi. Ibn Abdulbarr ya ce banda mahaukaci babu wanda zai ikirarin ya yi laifi. Ya ce as-satru alaihim wa inna ma hiya min sha'aniha. Abinda ake so ga mumini ya rufe asirin kansa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu rufe asiran wasu, ka rufe asirin musulmi. To shine Ibn Abdulbarr ya ce to ai kama yalzamuhum satru ala ghairihim fakadhalika yalzamuhum satru ala anfusihim. Yanda aka ce ka rufe asirin wani, ai rufe asirinka shine gaba. Ka rufe asirinka in ka saba ma Allah wanda ka yi nadama ka tuba, kar ka yadda ko da wasa ka yi ikirari da wannan laifi. Domin idan ka yi ikirari da wannan laifin, to rufin asirin da Allah zai maka a ranar tashin kiyama babu shi, don da ka fallasa. Dama alkawarin Allah shine idan ka mutu da imani, wannan shine sharaɗi. Duk mutumin da ya mutu da imani, to duk wani laifin da ya aikata a ɓoye, Allah ya rufe asirinsa, Allah zai rufe mar wannan asirin a ranar tashin kiyama. To sannan na biyu, akwai hadisin Abu Huraira, wancan hadisin Aisha ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yasturu Allahu ala abdin fi duniya, Allah baya rufe laifin bawa, baya rufe asirin bawa a nan duniya, illa satarahu Allahu yawmal qiyama, face Allah ya rufa masa asiri a ranar tashin kiyama. Hadisin Abu Huraira yana Sahihu Muslim, ya inganta. Don haka Imam Muslim ya masa babi, babu bisharati man satara Allah ta'ala aibahu fi duniya, sunan babin kenan. Al-Imam Muslim ya ce albishir ga duk mutumin da ya yi laifi a duniya Allah ya rufe bai fallasa ba, ya ce albishirinsa, sunan babin kenan. Ana maka bishara bi an yastura alaihi fil akhirah, tunda har Allah ya rufe asirinka a nan duniya, to ana maka albishir Allah zai rufa maka wannan asirin a ranar tashin kiyama. Shine hadisi na 2590 a Sahihu Muslim, hadisi na ingantacce. To Alqadi Iyad yana cewa wannan rufin asirin malamai sun fassara kashi biyu, yuhtamal wajhain, ahaduhuma an yastura ma'asiyahu wa uyubahu an ida'atiha fi ahli al-mawqif. Fahimta ta farko, akwai malaman da suke cewa rufin asirin da zai Allah zai maka a filin hisabi shine ba za a gaya ma mutane da suke filin hisabi ba, ba za a gaya musu ba. Allah zai rufe wannan aibu, waɗanda suke filin hisabi ba za su sani ba, saboda babu shakka akwai waɗanda ana sanar da laifukansu a filin hisabi, amma kai Allah zai rufe maka wannan. To wannan fahimta ta farko tana nuna cewar ba gafara ba ce da aka samu. Fahimta ta farko, an ce dai za a rufe aibun mutanen da ke filin hisabi, ba za a gaya musu ba, amma wannan bai nuna cewar za a gafarta maka ba. Wannan fahimta ta farko kenan. Ta biyu, tarku muhasabatihi alaiha. Fahimta ta biyu, malaman suna suka ce abin da Annabi yake nufi shine ba za a maka ma hisabi a kai ba, wa tarku zikriha, kuma ba za ma a ambace shi ba. Shi da sai ce wal awwalu azhar lima ja'a fil hadith al akhar yuqarriruhu bi dhunubihi. Domin akwai hadisi da aka samu wanda kaga mun samu hadisin Aisha, hadisin Abu Huraira, to akwai hadisin Safwan bin Muhrizin al-Mazini, wani tabi'i da yake ba da labari, yana cewa bainama ana amshi ma'a Ibni Umar, akwai ranar da muna tafiya da Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ko sahabi ne. Aqidun biyadihi, ina riƙe da hannun Abdullahi bin Umar. Iz arada rajulun, sai ga wani mutum ya fito. Mutumin da ya bayyana a gabanmu, dama yana da tambaya, sai ya ce ma Abdullahi bin Umar: kaifa sami'ta Rasulullahi yaqulu fi najwa?
Ya kai Abdullahi bin Umar, me ka ji annabi ya faɗa game da ganawar da za a samu a tsakanin bawa da Allah? Domin za a samu ganawa a tsakanin mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani ɗan adam Allah zai yi magana da shi, babu na uku, daga kai sai Allah. Wannan shi ake kira annajwa. To yana tambayan Abdullahi bin Umar me ya ji annabi ya faɗa game da ita wannan ganawar da za a samu a tsakanin Allah da bawa. To sai ya ce, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yudnil mu'mina, Allah zai matso ga mumini, zai matso da mumini, don haka zai kusance shi. Fa yada'u alaihi kanafahu, Allah zai ɗora masa kanafinsa. Wa yasturhu, Allah zai rufe bawa. Fa yaqulu, sai Allah ya mabawan tambaya, a ta'rifu zamba kaza, shin ka san zunubin da kai? A ta'rifu zamba kaza, ka gane wancan zunubi da ka aikata ranar kaza a wuri kaza? Fa yaqulu, bawa zai ce na'am, na gane, ai rabbi. Hatta idza qarrarahu bi zunubihi, sai an ƙirga zunuban da ka dinga yi ma Allah a ɓoye, kayi kaza a wuri kaza, Allah zai faɗa. To amma dama kafin a fara maganar sai da Allah ya saukar da wani abu da ake kira alkanaf. Wani abu da ake kira alkanaf yana daga siffan zatin Allah, babu wanda ya san yadda yake, amma ya tabbata ta bayanin manzon Allah akwai wani abu da ake kira alkanaf daga cikin siffofin zatin Allah. To wannan alkanaf ɗin Allah zai saukar da shi sai ya rufe bawa, domin haka babu wanda ke ganin me ke aukuwa daga Allah sai bawa. To sannan sai a yi masa tambayoyi, bawa zai amsa, mutum zai amsa da cewa haka ne. Hatta idza qarrarahu bi dhunubihi wa ra'a fi nafsihi annahu halaka. Idan Allah ya dinga ƙirga laifin da kai a ɓoye, babu shakka za ka yi tunanin ba za ka kai labari ba. Manzon Allah ya ce idan Allah ya gama kirgawa, mumini zai ga cewar ya halaka. Kala, sai Allah ya ce masa, to na ƙirga maka su, satartuha alayka fid dunya, a lokacin da ka yi su a duniya na rufe asirinka, wa ana aghfiruha laka al-yawma, kuma a yau zan gafarta maka su. Fa yu'ta kitaba hasanati, saboda ka sai a bashi littafi mai kyau, littafin lada, sai a ce wuce aljanna. To kun ga waɗannan hadisai ingantattu. Shi wannan hadisin ma na Abdullah bin Umar yana Sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara aya ta 18 ta suratu Hudu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan ya ce wa ammal kafiru wal munafiq, da kafiri da munafiki, ashe kaga wanda ke samu wancan garaɓasan mumini ne. Mumini shi yake samu wancan garaɓasa, banda munafiki, banda kafiri. Allah ka tsare mu. Shine sai annabi ya ce amma kafiri, munafiki, su kam su ne waɗanda Allah ya magana suratu Hudu aya ta 18, waman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban ulaika yu'raduna ala rabbihim. Allah ya ce waɗannan za a bijiro da su a gaban Allah, wa yaqulu ashhadu, masu shaida za su yi magana, ha'ula'i alladhina kazabu ala rabbihim. Ashe kaga sai an fallashe su a filin hisabi, da kafiri da munafiki za a fallashe su a filin hisabi. Za a ce kun ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya. To sannan sai a ce ala, ku sani, la'anatullahi ala zalimin, tsinewar Allah ta tabbata ga azzalumai. To al-Imam Bukhari yana fassara ita wannan aya, shine kawo hadisin Abdullah bin Umar, yana hadisi na 7514, kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu qabuli taubatil qatil wa in kathura qatluhu, hadisi na 2768. Don haka in ka dubi littafan aqida na malaman farko, kamar yadda al-Imam al-Barbahari ya kawo wannan matsala a nan, haka za ka gani a littafan aqida, kamar misali Kitabu Tauhid na Ibn Manda, hadisi na 545. Haka nan al-Imam al-Khallal, Kitabu Sunna, za ka gani duk suna kawo wannan hadisi na Abdullahi bin Umar. Ashe mumini idan Allah ya rufe asirinsa a duniya, wata babbar alama tsira ce gare shi a ranar tashin kiyama. Amma ka'idar mutum ya tabbata yana da imani. Saboda haka yasa Idan mutum yana aikata laifi, Allah ya rufe asirinsa, ya dage da addu'a, Allah ya sa ya iya barin wannan laifin kafin Allah ya fallashe shi. Domin idan Allah ya fallashi mutum a duniya, to wata alama ce na cewar ba zai kai labari ba a lahira, sai ya inganta tuba. Wannan ya zo ta bayanin Alhakimu Tirmizi, yana cewa almahtuku sitruhu yakunu fi duniya fi arin. Duk wanda asirinsa ya tonu a duniya, kamar yadda duniya ta zama tsiraici gare shi, duk wanda ya gan shi zai ga wani yayi abin kunya. Wa gadan fin nari, sannan gobe kuma makomarsa wuta ce. Idan har ka ga mutum asirinsa ya tonu, to babu shakka wannan mutumin ba zai kai labari ba, sai wanda Allah ya nufe shi da kyakkyawar tuba kafin mutuwarsa. To wannan yana daga abin da ke nuna albarkan mutumin da Allah ya rufa mara asiri, kasancewar akwai wata siffa ta zatin Allah da ake kira alkanaf, siffatun zatiya lillahi ta'ala sabitatun bi sunna. Siffar zatin Allah ne, babu wanda zai ce maka ga yadda take. Me ake nufi da alkanaf? Haka annabi ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yaba'u alaihi kanafahu. A filin hisabi Allah zai saukar da alkanaf sai ya rufe mumini, ya ce wa yasturhu, Allah zai rufe, zai mai sutura. Sannan Allah ya masa tambayoyi. Kaga kenan tambayoyin da za a yi wa mumini ba a bayyana ba ne daga Allah subhanahu wa ta'ala sai shi bawansa. Don haka yasa malaman suna ba su fassara wannan kalma ta alkanaf, kamar yadda tabbata ta bayanin al'imam Ahmad bin Hanbal a lokacin da Abul Harisi Ahmad bin Muhammad As-Sa'ig ya masa tambaya, ya ce to ga hadisin Abdullahi bin Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai saukar da wani abu alkanaf a filin hisabi ya rufe bawa, to sannan ya yafe masa laifukansa. Me ake nufi da alkanaf? Al-imam Ahmad ya ce haka za na ƙul, kamar yadda annabi ya faɗa haka muke faɗa mu Ahlus sunna. Yudnihi, annabi ya ce Allah zai kusanci bawa, wa yaba'u kanafahu alai, Allah zai saukar da alkanaf akan bawa. Sai ce to haka yanda annabi ya faɗa, kazalika naqulu kama qala. Ba ma sharhi game da wannan siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda zai bayyana maka me ake nufi da alkanaf, amma ya tabbata cikin siffofin zatin Allah maɗaukaki. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafinsa Bayanu Talbisul Jahamiyya a mujallar na 8 shafi na 172. To amma akwai malaman da suke ƙoƙarin fassarawa kamar Ibn Hajar, wannan su ne ahlut ta'wil. In ka dubi Fathul Bari, da yake wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, Ibn Hajar da yake sharhin hadisin a Fathul Bari a mujallar na 10 shafin 503 ya ce annabi ya ce Allah zai saukar da alkanaf ya rufe bawansa kafin ya yafe masa. Sai ce abin da ake nufi da alkanaf yasturuhu biyadihi, Allah zai rufe bawa da hannunsa. To kaga wannan shi ake ce mata ta'wili. Annabi ya ce alkanaf ba daidai ba ne mutum ya canza wannan kalma. Ka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yana da wata siffa da ake kira alkanaf, Allah zai saukar da ita ga mumini. Allah ka sa muna cikin waɗanda za ta sauka a kanmu. Kuma Allah zai rufe asirin bawa ya gafarta ma bawa. Mun yadda da wannan, ba ma ƙoƙarin sanin me ake nufi da alkanaf da annabi bai bayyana ba. To wannan shine abu na farko game da wannan matsala da muka karanta, bayanin al-Imam al-Barbahari. Idan musulmi yana aikata laifi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa masa asiri, to wannan wata alama ce babba da take nuna cewar yana da, wato yana da siffa ta tsira a ranar tashin kiyama. Allah ka samu tsira. Sai abu da biyu, wannan hadisin, wannan matsalar da al-Imam Barbahari ya kawo yana karantar da mu ne ka'ida ta Ahlus sunna gaba ɗaya, al-hukmu bi zahiri. Me ake cewa al-hukmu bi zahiri? Shine aiki da zahiri. Ahlus sunna suna aiki ne da zahiri shi kadai. Shi yasa ya ce maka mai rufin asiri shine wanda rufin asirinsa ya bayyana, fallasashe shine wanda fallasarsa ta bayyana. Kaga mutane biyu ne kenan, ba na uku. Mutane biyu ne, Babu na uku. Wannan yana daga cikin matsaloli mai girma masaba ta Ahlus sunnati wal jama'a ta wajen mu'amala da mutane. Abin da yake karantar da mu shine mu'amala da mutane. Idan za ka yi hulɗa da mutane, ka ɗauki mutane kashi biyu, daga mutumin ƙwarai sai mutumin banza. Kar ka ɗauka akwai na uku, ba na uku. Waye mutumin ƙwarai? Shine wanda asirinsa bai bayyana gare ka ba, baka da wata hujja cewa wannan mutumin banza ne. Zahiri baka da wata hujja da take nuna wannan mutum yana aikata wani laifi a ɓoye. Idan yana yi a ɓoye, wannan tsakaninsa ne da Allah. Kai za ka yi aiki da me? Da zahiri. Saboda haka ba kyau musulmi ya riƙa mummunan zato ga 'yan uwa musulmai. Babu kyau musulmi ya ringa zato ta wajen mu'amalarsa. Kuma babu shakka wannan rahama ce ta Allah, saboda ya sauwaƙe mana rayuwa, mu kasance muna gaskanta abin da ya bayyana, abin da ya bayyana. Wanda bai bayyana ba, mu bar ma Allah Tabaraka wa ta'ala aikinsa ne. Don haka yasa ya ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa masa asiri shine wanda rufin asirinsa ya bayyana. Kenan idan na haɗu da kai, ba ni da wani tabbacin cewa ka aikata wani laifi, zan ɗauke ka akan mutumin ƙwarai mai adalci. Ba zan yi mummunan zato a kanka ba, babu dalilinsa. Duk mutumin da sirrinsa bai bayyana ba, al-Imam Barbahari ya ce ka ɗauke shi Allah ya rufe asirinsa, saboda ka kar ka tona. Wanda kuma asirinsa ya bayyana shine wanda za ka yi aiki da abin da ya bayyana gare ka. In ka dubi Kitabul Muwafaqat, al-Imam Shatibi da yake yana magana game da ilimin al'usul, abubuwan da shari'a ta ginu a kai. In ka dubi littafin a mujallar na biyu, shafin 271, ya ce aƙida ta musulunci gaba ɗayanta, fa inna aslal hukumi bi zahiri, asali ana hukunci ne da zahiri, maqtu'un bihi fil ahkami khususan wa bin nisbati ila al-i'tiqadi fil ghairi umuman aidan. Ta sashin hukunci ana aiki ne da zahiri. Sannan in ka dawo ta sashin mu'amala, abin da za ka ƙudurta game da 'yan uwa musulmai, nan ma ana la'akari ne da zahiri kadai. Saboda haka kada ka riƙa tone-tone da kuma zace-zace ga mutane. Wannan ba daidai ba ne, ya saba ma tafarkin Ahlus sunna. Wato abin da zai gwada maka haɗarinsa shine za ka samu mutane har limamai suna cirewa a kan zato, babu yaƙini. Za a ce ai ana jin labarai marasa kyau akan liman, saboda haka sai a cire shi. Haramun ne. Ba ka da ikon ka yi aiki da zato akan wani. Shi yasa al-Imam Barbahari yake gaya mana: almasturu man bana situruhu wal mahtuku man bana hitkuhu. Wanda asirinsa bai tonu ba, ka ɗauke shi mutumin ƙwarai. In ka dubi Alƙur'ani, zaka ga dalilai daban-daban. Zaka ga dalilai game da wannan ka'ida cewa mu riƙa aiki da zahiri, mu riƙa aiki da zahiri. Wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna. Dalili da ke tabbatar da haka, dalili na farko, a Suratun Nisa'i, aya ta 94, Allah madaukake ce: ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillah fatabayyanu. Idan kun yi tafiya, kun tafi yaƙi, kuka haɗu da mutane, ku riƙa ɗaukan su mutanen kirki. Shine Allah ya gargaɗi: wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan. Idan wani ya ce maka assalamu alaikum, ka yi tafiya, ka tafi wata ƙasa, ba mamaki ka je ƙasan kafirai, sai ka ga wani ya yi shiga irin na kafirai, sai ce assalamu alaikum. Sai Allah ya ce kar ka yadda ka ce lasta mu'minan, kar ka yadda ka ce kai ba mumini ba ne. In ka faɗi haka, Allah ya ce tabtaguna aradal hayatid duniya, to kuna neman ƙaddara ta rayuwar duniya kenan. Wa inda fa inda Allah maganim kasira, wanda Allah ke cewa a wajensa ake samun ganima mai yawa. Kadhalika kuntum min qablu, ai da ku ɗin ma haka kuke. Famanna Allahu alaikum, sai Allah ya muku falala kuka zama musulmai. Inna Allah kana, ya ce fatabayyanu, inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Wannan ayat tana nuna cewa Yajibul kaffu an huwa tasabbut. Wajibi ne ka kame bakinka game da aibanta wasu ta aiki da zato akan mutane. Kaga wannan zaton ma ana magana ne akan zato akan kafiri, ba ma zato akan musulmi ba. In ka dubi tafsirin al-Imam Shawkani, Fathul Qadir, ya ce wal muradu nahyul muslimina an yuhmilu ma ja'a bihi al-kafiru. Idan kafiri ya zo da wani abu wanda ya tabbata alama ce ta musulunci, mimma yastadillu bihi ala islamihi, kafiri ne babu shakka, amma sai maka wani abin da ke nuna ya musulunta. Wa yaqulu innahu innama ja'a bidhalika ta'awuzan wa taqiyya. Ba daidai ba ne ka ce ai wannan kafirin ya faɗi wannan ne saboda ya kare kansa. Allah ya hana. Kaga wannan aya ta Alqur'ani tana nuna maka me? Tana nuna maka kai aiki da zahiri, ka daina aiki da baɗini, ka daina mummunan zato akan mutane. Dalili na biyu, hadisin Abdullahi bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nasa, an yi min umarni in yaƙi mutane hatta ya ƙulu la ilaha illallah. Idan na yaƙi mutane su ce la ilaha illallah, in sun faɗa, faman ƙalaha, wanda ya faɗi kalman nan, faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bi haqqihi. Da zaran mutum ya ce la ilaha illallah, to ya tsare jininsa, banni da ikon taɓawa, ya tsare dukiyarsa, bani da ikon taɓawa, sai fa idan akwai wani haƙƙi. Sai manzon Allah ya ce amma sirrinsa fa wa hisabuhu ala Allah, hisabinsa yana wajen Allah. Kaga wannan magana ce ta manzon Allah. Hadisin yana Sahih Bukhari, inda yake babi fa in tabu aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, hadisi na 25. Yana Sahihu Muslim, babu al'amri bi qitalin nas, hadisi na 31. Duka waɗannan malamai sun kawo hadisin a farkon littafi saboda gargaɗin musulmi game da abin da zai iya ɓata aikinsa. Shi kansa manzon Allah ya ce an masa umarni ya yaƙi Larabawa har sai sun ce la ilaha illallah. Manzon Allah ya ce da zarar mutum ya ce la ilaha illallah, ya samu tsaron dukiyarsa da jininsa, ba ni da ikon taɓawa, ba ni da ikon in taɓa. Zuciyarsa fa, shi na annabi ya ce hisabuhu alallah, hisabinsa yana wurin Allah. Dama abubuwa guda biyu ne, ko dai abin da ya bayyana, wanda shine aka ce mu yi aiki da shi, mu yi aiki da zahiri, abin da ya bayyana. Abin da ya ɓuya fa, wannan na Allah ne. To Allah bai ce mana mu yi ƙoƙarin sanin abin da ya ɓuya ga zuciyar bawa ba. Kamar a riwaya ta al-Imam Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha wa hisabuhum ala Allah. Sannan akwai riwaya da ta zo a Sahihu Muslim, fa illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Wannan hadisin riwayar Abdullah bin Umar kenan. To kuma akwai hadisin Anas bin Malik, kusan lafazin iri ɗaya ne. Hadisin Anas bin Malik shi ma yana Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza qaluha, idan kafirai suka ce la ilaha illallah, wa sallau salatana, suka yi sallah irin tamu, wastaqbalu qiblatana, suka fuskanci alƙiblar mu, wa zabahu zabihatana, suka yi yanka irin yadda muke yanka dabbobinmu, faqad harumat alaina dima'uhum wa amwaluhum. Kaga kenan da jininsu da dukiyansu sun haramta gare mu, illa bi haqqiha, sai fa idan akwai wani haƙƙi. Wa hisabuhum ala Allah, hisabinsu yana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana Sahihul Bukhari, babu fadl istiqbal al-qibla, hadisi na 385, hadisin Abdullah bin Umar, hadisin Anas bin Malik. Shi kansa manzon Allah, Allah ya yi umarni gare shi ya yi aiki da zahiri. Kaga kenan ya bar baɗini ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Rajab da yake yana sharhin Arba'una Hadis a littafin Jami'ul Ulum, yana juz'i na 2, shafi na 248. Ibn Rajab ya ce ya'ani anna shahadatayn ma'a iqami salati wa ita'i zakati Idan har aka samu mutum ya furta kalmar shahada, ana sallah da shi, yana ba da zakka, ta'simu dama sahibiha wa malahu fi dunya. Duk mai yin haka, da dukiyarsa da jininsa haramun ne wani musulmi ya taba, haramun ne. Illa an ya atiya ma yubihu damahu, sai fa idan mutum ya aikata abin da yake halattan a zubar da jinin nasa. Wa amma fil akhirah, idan aka je lahira fa, fa hisabuhu ala Allah azza wa jalla, hisabinsa yana wurin Allah. Fa in kana sadiqan adkhalahu Allah bidhalika aljanna. Idan kalmar shahadar da ya faɗa da gaske ne, to kaga zai shiga aljanna. Wa in kana kaziban, idan kalmar shahadar da ya faɗa ƙarya ce, fa innahu min jumlatil munafiqina, kaga yana cikin munafikai. Don haka makomarsa addarkul asfali minan nari. Amma a nan duniya fa, annabi ya ce Allah ya masa umarni ya gaskanta kowa, abin da ya bayyana shi zai yi aiki da shi. To shine Ibnu Rajab ya ce faqad umirna bil hukmi bil zahiri. Kaga kenan annabi ya mana umarni mu ringa hukunci da zahiri, mu ringa aiki da zahiri. Idan aka ce mu yi aiki da zahiri, me ake nufi? Nuhina an dhanni, an hana mu aiki da zato kenan, wattiba'i ma laysa lana bihi ilmun, da kuma ƙoƙarin bin abin da ba mu da ilimin sa. In ka dubi Alqur'ani zaka ga ayoyi waɗanda Allah ya ishara akan haka, inji Ibnu Rajab. Yace kamar misali a Suratul Hujurat aya ta 11, ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Allah madaukake ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kar a samu wasu suna zolayan wasu, ba mamaki waɗanda ake zolayan sun fi ku. Ashe kaga kenan akwai abin da kai ba za ka iya sani ba, shine sirri. Za ka iya tunanin kafi wani, kai a tunaninka kenan, amma babu wanda ya san sirrin sai Allah. Shi yasa Allah ya hana mu. Sannan Allah maɗaukake ce, ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kasiran min adh-dhanni, ya ku waɗanda suka yi imani ku nisanci zace-zace mai yawa. Wato zato, Allah yake cewa inna ba'd adh-dhanni ismun, sashin zato yana zama laifi. Kaga kenan aiki da shi ba daidai ba ne. Sannan a Suratul Isra'i aya ta 36, Allah madaukake ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Menene la taqfu? La taqul nasi, shine la taqfu, kar ka gaya wa mutane abin da baka da hujja. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Saboda da jinka da ganinka duka Allah sai yayi tambaya akan su a ranar tashin kiyama. To wannan shi ya nuna cewar Allah bai ba da damar mu ringa aiki da zato ba. Wannan ma ya taho ta bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na farko shafi na 77. Fihi dalilun ala qabulil a'mali adh-dhahira. Wannan shi yake nuna a karɓi aiki na bayyane, wal hukmi bima yaktabihi adh-dhahiru. Idan za mu yi hukunci, mu yi la'akari da zahiri, mu daina la'akari da abin da ya ɓuya wanda babu wanda ya san shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine bayanin Ibn Hajar, kuma haka bayanin al-Imam Bagawi a littafin Sharhu Sunna. Sharhu Sunna na al-Imam Bagawi yana juz'i na farko shafi na 70. Yace fil hadisi, waɗannan hadisai da muka karanta, ga hadisin Abdullah bin Umar, ga hadisin Anas bin Malik, suna nuna cewar inna umuran nasi fi mu'amala, al'amura na mutane idan za mu yi mu'amala ba'dhum ba'dan, idan za a yi mu'amala tsakanin mutum da mutum, inna ma tujra ala zahiri min ahwalihim duna batiniha. Ana gudanar da mu'amala ne akan zahiri banda baɗini. Gaba ɗaya mu'amalar mu, abin da Allah ya gina shari'a a kai shine mu ringa la'akari da zahiri, mu daina la'akari da baɗini. Wa anna man azhara shi'aru dini, duk mutumin da alamar addini ta bayyana gare ka tattare da shi, ujri alaihi hukumuhu, sai a kaddara wannan mutumin na ƙwarai ne. Walam yukshaf an batini amrihi, ba daidai ba ne a ringa tone-tone sai an gano sirrin wannan mutumin. Walau wujida maktunun fi ma baina qatla gulfin, shine al-imam wato abin nan Al-Imam Bagawi yake cewa da za a yi yaƙi a tsakanin musulmai da kafirai, aka yi aka kashe-kashe, aka tara gawayyaki da yawa. To gawar musulmi dai dama tana da ka'ida, za a daraja ta. To sai zama aka kasa gane bambanta gawayyakin musulmai da na kafirai. Ana nan ana ta ware waɗanda aka iya ganewa, sai aka ga wata gawar akwai kaciya, shi wannan mamacin yana da kaciya. Sai ce a ka'idar musulunci, uzila anhum fil madfani, za a ɗauke shi, ba za a ƙaddara kafiri ba ne. Me dalili? Saboda za a yi aiki da zahiri. Zahiri shine idan an samu mutum da kaciya, ana fatar musulmi ne, duk da cewar kafiran su ma sukan yi kaciyar. Walau wujida laqitun fi baladil muslimin. Misali na biyu ya ce da za a samu yaro a tsince shi a birnin musulmai, a tsinci yaro a birnin musulmai, ba za a tambayi addininsa ba, sai dai a ba shi buta a ce yi alwala ka kama sallah. Ba a ma tambayar addininsa, saboda me? Hukima bi islamihi, an yi hukunci da zahiri. In ka ga yaro a ƙasan musulmai an tsince shi, ɗan musulmai ne. Saboda ka ba dalilin wani bincike da za ka yi akan cewa mai addininka, babu dalili, za ka yi aiki da zahiri. Kaga kenan abin da al'imamu Shatibi yake faɗa da al'imamu Bagawi suna tabbatar da abin da annabi ya ɗora mu a kansa, wato shine aiki da zahiri, mu daina aiki da zato a rayuwarmu, haka nan ta wajen mu'amala. Haka ma ya zo ta sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, yana juz'i na farko, shafin 212. Al-imam Nawawi ya ce ma'anahu innama umirtu bil hukmi bil zahiri. Abinda annabi yake cewa a hadisin Abdullah bin Umar, hadisin Anas bin Malik, manzon Allah ya ce ni an min umarni ne in yi aiki da zahiri. Wallahu ya tawalla sara'ira, Allah shi ya jibinci sirri, Allah shi ya jibinci sanin sirrin bawa. Shi yasa Allah yake cewa yawma tubla sara'iru. Ai kaga ba yau ba ne, sai a ranar tashin kiyama. Kamar yadda annabi yake cewa fa idza qalu zalika, idan ina yaƙar mutane sai mutum ya ce la ilaha illallah, faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha. Manzon Allah ya ce wa hisabuhum ala Allah, hisabin su yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Sai dalili na uku wanda ke nuna aiki da zahiri. Malamai suna kafa hujja da labarin Usama bin Zaidin, sahabin manzon Allah, wanda shi da kansa ya ba da labari, wanda labarinsa ya shahara. Usama bin Zaidin ya ce ba'athana Rasulullah fi sariya, an taɓa samun lokaci da annabi ya zaɓe mu, ya tura mu mu tafi yaƙi. Fasabbahna al-khuruqat min Juhaina, muka yi sammako ga wasu unguwanni na ƙabilar Juhaina. Idan aka ce alhuruqat, yana nufin batnu min Juhaina. Manzon Allah da ya tura su yaƙi, to dama sahabbai sukan yi sammako idan za su yi yaƙi. A galibi ana farawa da sassafe. Sun isa ga wannan kabila ta Juhaina, aka fara yaƙi. Usama bin Zaidin ya ce fa'adaraktu rajulan, sai na cimma wani mutum. Wato idan ya ce ya cin masa, yana bin mutumin, mutumin yana gudu har dai ya riske shi. Da ya riske shi, sai wannan mutum ya ce la ilaha illallah. Duk da haka Usama bin Zaidin ya ce fata'antuhu, sai na soka masa mashi. Fa waqa'a fi nafsi min dhalika, ya a lokacin da ya soka masa wannan mashi, mutumin ya faɗi ya mutu. To amma abin da ya faru din sai yana masa kaikaye a rai, wannan abu ya dame shi, shi da kansa yana tunanin abin da ya aikata ba daidai ba ne.
Shi yasa ya ce fa waqa'a fi nafsi min zalika. Mutumin ya ce la ilaha illallah, duk da haka sai na soke shi da wannan mashi. To da aka dawo shine Usama ya ce fa dhakartuhu lin nabi, sai na zo na samu annabi sallallahu alaihi wasallam na bashi labari, ya rasulullah, da muka tafi yaƙin nan ga abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce aqala la ilaha illallah wa qataltahu? Yanzu ya ce la ilaha illallah kuma ka kashe shi? To sai Usama bin Zaidin ya ce kultu, sai na ce ya rasulullah, inna ma qalaha faz'an min as-silahi, ya faɗa ne saboda yana tsoron makami, saboda ya ga na riske shi ba yadda zai yi, yana gudu ina bin sa, ya tabbata da ci ƙarfinsa, shine sai ya faɗa. Kaga Usama ya yi aiki da zato kenan, ya yi aiki da zato. Shine sai manzon Allah ya ce to tunda ka yi aiki da cewar ya faɗi kalma alhali zuciyarsa ba abin da yake kudurta ba kenan, afala shaqaqta an qalbihi, tunda ka riga ka kashe shi, me ya hana ka ciro zuciyar ka tsaga hatta ta'lama, har ka iya sani, qalaha amla, shin ya faɗa ne da gaske ko kuwa a'a don ya kare kansa, in ji manzon Allah. To annabi fa sai da ya dinga maimaita wannan tambaya, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama qalaha am la, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama qalaha am la. Usama ya ce fa ma zala yukarriruha, annabi ya dinga maimaitawa, ya dinga maimaita ma Usama, ce tunda ka yi aiki da zato, me ya hana ka buɗe zuciyar ko za ka gane ya faɗa ne da gaske koko don ya kare kansa? Annabi ya dinga maimaitawa, fa ma zala yukarriruha alayya hatta tamannaitu anni aslamtu yawma izin. Yace wallahi da annabi ya dinga maimaitawa sai da na yi fatar ina ma da can ni ba musulmi ba ne, sai da na yi wannan danyen aikin kafin na musulunta. Kaga kenan lalle ya fahimci aikinsa yana cikin haɗari. Wanda yana Sahihu Muslim, babu tahrimi qatlil kafiri ba'da qawlihi la ilaha illallah. Sunan babin kenan. Al-Imamu Muslim ya ce haramun ne ka kashe kafiri a bayan ya ce la ilaha illallah. Yana Sahih Bukhari inda yake fassara kalmar da Allah yake cewa man ahyaha fa ka'annama ahya nasa jami'an, hadisi na 6872. Kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi a Kitabul Magazi, babu ba'sin Nabi Usama. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi akan labarin Usama ɗin nan, saboda labarin yana ɗauke da darasi ga musulmi, cewar shi musulmi ya riƙa aiki da zahiri, kada ya yi aiki da baɗini. Abin da ya bayyana shine za ka yi aiki da shi. Saboda haka idan mutum ya bayyana gare ka musulmi ne, ka ɗauka musulmi ne. Babu wanda zai san sirri sai Allah. Duk ƙoƙarin da za ka yi ba za ka iya sani ba. In ka dubi sharhin wannan hadisin, kamar yadda al-Imam Nawawi yayi a juz'i na 2 shafin 104, sharhun Sahihi Muslim, ya ce ma'anahu annaka innama kullifta bil amali bil zahiri. Wato annabi yana ce ma Usama, ai aikin da aka ɗora ka kai shine kai aiki da zahiri, wa ma yantiqu bihi lisan, abin da harshe ya furta, wa ammal qalbu, amma ita zuciya, falaysa laka tariqun ila ma'rifati ma fihi, ba ka da hanyar sanin haƙiƙanin abin da ke zuciyar ɗan adam. Fa ankara alaihi imtina'ahu min al'amali bima zahara bil lisan. Shi yasa annabi yake inkari ga Usama, don me yasa Usama bai yi aiki da abin da harshe ya furta ba? Idan harshe ya furta kalmar shahada, shikenan sai ka yadda. Wa sai ya ce masa, tunda baka yadda da abin da harshe ya faɗa ba, kana so ka san zuciyar, afala shaqaqta an qalbihi, to me hana ka tsaga zuciyar? Litanzura hal qala hal qalbu wa i'taqadaha, dan ka tabbatar zuciyarsa haƙiƙa ta kudurta abin da harshen ya faɗa. Bal jarad ala lisani fa hasbu, ya'ni wa anta lasta biqadirin ala hadha. Wato kamar annabi yana ce ma Usama, kai ba za ka iya sanin gaskiyar mutumin nan ba, ba za ka iya ba. Lam yakun taqadduma, yana cewa lokacin da annabi ya dinga maimaitawa, sai na yi fatar ina ma tuntuni ban musulunta ba sai a bayan wannan aiki, saboda Babu shakka ya tabbatar abin da ya aikata babba ne. Yace wa qala hadha al-kalam min idami ma waqa'a bihi, ya faɗa ne saboda girman abin da ya auku gare shi. To shine al-Imam Nawawi sai ya tabbatar da ka'ida ɗin guda. In ka dubi sharhinsa ya ce fihi dalilun, an samu hujja lil qa'idatin ma'rufa, an samu hujjar wata ƙa'ida sananniya. Wannan ƙa'idar ta shafi al-fiqhu, ta shafi al-usul. Saboda haka yanda al-Imam Shatibi ya faɗa, wannan ƙa'idar ta shafi shari'a kuma ƙa'idar ta shafi usulul fiqh. Wannan ƙa'ida ta mu'amala ita ce innal ahkama yu'malu fiha bi-zawahiri, innal ahkama yu'malu fiha bi-zawahiri wallahu yatawalla sara'ir. Ƙa'idar ita ce idan za ka yi mu'amala da mutane, ka yi mu'amala da zahiri, kar ka ringa mu'amala da mutane akan mummunan zato. Da za ka haɗa hulɗa da mutum, ba mamaki za ku ƙulla kasuwanci ne, ka ringa ƙura ma idonsa ido, ka ce kai anya wannan idon ba na munafiki ba ne. To kaga mutum ya shiga wani hanya wanda Allah bai sa shi ba. Za ka iya gane munafiki ko ta idonsa ko ta maganarsa. A'a, idan abu ya bayyana to shine bayanin al-Imam al-Barbahari. Al-mahtuku man bana hitkuhu, wanda fallasarsa ta bayyana to za a yi aiki da ita. Amma mutumin da asirinsa bai tonu ba, idan za ka yi hulɗa da shi kai, ranar da ya nuna shi mutumin banza ne bisa hujja, to magana ta ƙare. Idan ya bayyana cewa maci amana ne, yanzu kaga ka samu dalili da za ka daina hulɗa da shi. Amma in dalilin bai bayyana ba, ba za ka rabu da shi ba, za ka ɗauke shi mutumin kirki ne. Don mutumin da ya tawakkali ga Allah, to Allah ya isar mishi. Wannan ita ce ƙa'ida ta mu'amala gaba ɗaya a musulunci, ba ma a aƙidar Ahlus sunna kaɗai ba. Ƙa'ida ce ta mu'amala a tsari na shari'a. Saboda haka za ka samu a ƙarƙashin fiƙihu, za ka samu a ƙarƙashin al'usul. Don haka ana aiki ne da zahiri ban da baɗini. Abin da ya ɓuya an bar ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali na huɗu game da wannan ƙa'ida, misali na huɗu shine labarin Muawiya bin al-Hakam as-Sulami. Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, shi wannan mutumin ya taho ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Ya ce wa kanat li jariyatan, labarin sai yana da ɗan tsawo. Ya ce ni ina da wata baiwa, ita wannan baiwa tar'a ganaman li qibala Uhudin, tana kiwo, tana min kiwon awakai. Yana da awakai, sai ya sanya wata baiwa, baiwar tana tafiya tana kiwon awakan, kuma tana kiwon su ne a gefen dutsen Uhud da yake garin Madina, wal jawaniya, wato da sassa da ke gefen dutsen Uhudu. To Muawiya bin al-Hakam ya ce fattala'tu zata yaumin, wata rana sai na tafi na binciki yawan awakai, na binciki yawan awakan da take kiwo. Fa idza dhi'bu qad zahaba bi shatin min ganamiha, da na duba sai na ga ai dabban daji ta cinye min akuya ɗaya, ita wannan baiwar bata ma sani ba. Kaga ya nuna dabbobin suna da yawa, awakan suna da yawa. Ita wannan baiwar saboda yawan awakan an samu ta dabban daji ta kama guda ta cinye, mai yawa karen daji ko kura ko aka samu zaki ko wani abu, shi ake ce ma azzibu. Dabban daji ta cinye akuya guda, ita baiwar bata sani ba. Shine sai ya ce wa ana rajulun min bani adam, ni ma mutum ne daga cikin yan adam, asafu kama ya asifun, asafu kama ya asafuna, saboda haka tunda ni mutum ne nakan fusata kamar yadda mutane suke fusata. Ganin dabba ɗaya ta ɓace, an samu akuya guda wanda ta ɓace, wannan abu sai ya ɓata ransa. Ya ce lakinni sakaktuha sakka, sai ya kafa mata mari ita wannan baiwar. To ka san a ka'idar musulunci ba a dukan bawa bare a kai ga marinsa. A ka'ida ta musulunci babu duka a tsakaninka da bawanka, baka da ikon dukansa. To shi ba ma dukan ba, mari ya mata, ya maka mata mari. Wannan abin sai ya dame shi da ya dake ta saboda imani.
Kaga wannan shi ke nuna imani yana da tasiri ta rayuwar musulmi. Idan kai wani abin da kake ganin kayi laifi, sai ka riƙa nadaman abin. To kafiri ba zai wannan nadamar ba. To shi Muawiya bin al-Hakam da ya mari ita wannan baiwar, hankalinsa bai nutsu ba, hankalinsa bai kwanta ba, yana ta damuwa. Ya ce fa ataitu Rasulallah, na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina kenan. Ya zo ya samu manzon Allah, ya ce ya Rasulallah, kaji kaji ga abin da ya auku a tsakanina da ita wannan baiwa. Yana gaya ma Annabi, fa'azzama zalika alayya, sai manzon Allah ya ɗauki abin da girma. Wato manzon Allah shi ma ya girmama abin da me yasa ya mare ta. Manzon Allah yana nuna girman zunubin Muawiya bin al-Hakam. To da Muawiya ya gane cewar laifin nashi yana da girma, sai ya ce qultu ya Rasulullah, sai na ce ni kam ya Rasulullah, tunda na yi laifi mai girma, afala u'tiquha, ko dai in yanta ta ne? Kaga idan ya yantar da ita wannan baiwa, laifin marinta ya kau, laifin ma gaba ɗaya an goge, saboda haka sai dai lada. Kala, sai manzon Allah ya ce to kafin ka yanta ta, i'tini biha, je ka kawo min ita. Fa ataituhu biha, saboda haka sai na zo na kira ita wannan baiwar, na ce ki zo mu je wajen manzon Allah. Muka zo na kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala laha, sai Annabi ya mata jarabawa. Manzon Allah ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Qala, sai ta ce fi sama, yana sama. Qala, sai manzon Allah ya ce man ana, ni ne wa? Qala, sai ta ce anta rasulullah, kai ne manzon Allah. To dama abu biyun nan ake nema mutum ya musulunta, abu biyun nan ake nema a tabbatar mutum musulmi ne: ka yadda akwai Allah kuma ka gaskanta manzon Allah, shikenan ka zama musulmi. Shine tambayar da manzon Allah ya mata, ina Allah yake? Sai ta ce yana sama. Wannan hikimar ita ce, inda a ce kafira ce, ai ta san inda gunkinsu yake. Da ta ce ai gunkinsu yana unguwa kaza ko kan tsauni kaza. Amma sai Annabi ya ce ina Allah yake? Sai ta ce yana sama. Kaga babu wanda zai ce gunkinsa yana sama. Tun da har ta ce abin bautanta yana sama, tana nufin Allah. Shine sai manzon Allah ya ce to ni kuma waye? Sai ta ce anta rasulullah, kai manzo ne na Allah. Kaga ta gaskanta Annabi a matsayin ɗan saƙon Allah. To shikenan, dama yana so ya ‘yanta ta ne saboda ya samu lada. Sai manzon Allah ya ce a'tiqha fa innaha mu'mina, ka ‘yanta ta saboda kuwa mumina ce. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimi kalami fi salati, hadisi na 537. Kusan duk malaman hadisi suna inganta wannan labari, kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 13, shafin 359, yana cewa wa huwa hadithun sahihun. Hakanan al-Imam Bagawi a littafin Sharhu Sunna, yana juzi na 3, shafi na 43, da al-Imam Zahabi a littafin da ya rubuta da ake kira Kitabul Ulu lil Ali al-Ghaffar, hadisi na 14, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 862. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya kafaran marinta shine a yanta ta, kuma babu shakka wannan haka ne, domin akwai hadisin Abdullahi bin Umar wanda ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man latama mamlukahu aw sak aw darabahu, wanda ya mari bawa ko ya daki bawa, wanda ya mari bawansa ko ya daki bawansa, fa kafaratuhu an yu'tiqahu, kafaran laifin nan shine ya yanta shi kawai. In ba yanta shi yayi ba, ba zai taba aikata wani abin da ladansa zai rinjaye wancan zunubin da ya aikata ba. Mafi sauƙi shine ya yanta shi. Kaga an samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihu Muslim, yana babu suhbatul mamalik wa kaffaratu man latama abdahu. Menene kafaran mutumin da ya mari bawa ko ya daki bawansa? In ka dubi Sahihu Muslim, shine hadisi na 1657. To ka lura da wannan labari da muka karanta, wannan labari na Muawiya bin al-Hakam, za ka gane shi Annabi ya yi aiki da me? Da zahiri. Annabi ya yi aiki da zahiri. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyya, Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 7, shafin 204. Al-maqsudu anna an-nabiyya innama akhbara an tilka al-amati bil imani zahiri.
Kaga annabi ya ba da labari ya ce ka ‘yanta ta don kuwa mumina ce. Idan aka ce mumina, annabi yana tabbatar da imaninta ta wani hanya? Al'imanu zahiri. Yana cewa inna ma akhbara an tilkal amati bil imani zahiri. Annabi ya tabbatar wannan baiwar tana da imani. Wani irin imani? Imani na bayyane, alladhi ulliqat bihi al-ahkamu zahira, da wannan imanin aka rataye hukunce hukunce masu yawa, wanda daga ciki yake cewa ka yanta ta. Kaga wannan ta mu'amala kenan. Wa kana wa illa faqad sabata anhu anna sa'adan lamma shahida li rajul annahu mu'min qala aw muslim. Akwai lokacin da wani sahabi yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wane mumini ne? Sai manzo Allah ya ce a au muslim, ko dai musulmi ne. Annabi yake faɗin haka ai saboda ya kawar ma shi Sa'ad da tunanin zai iya faɗin haƙiƙanin imanin bawa. Shi yasa ya ce ko dai musulmi ne. Wa kana yuzhiru min al-iman ma tuzhiruhu al-amatu wa ziyada, fa yajibu an yufarraqa bayna ahkamil mu'minina adh-dhahira. Don haka yasa abin da mutum ya bayyana shi ake la'akari da shi. Manzon Allah ya ce ka yanta ta saboda mumina ce, ka yanta ta saboda mumina ce, imani na zahiri. Annabi bai hukunta imani na baɗini ba. Don haka akwai bambanci allati yuhkamu fiha an-nasu fi dunya wa baina hukmihim fil akhirah bis sawabi wal iqabi. A nan duniya idan ka ga mutum yana sallah zaka ce musulmi ne, babu ruwanka da abin da ke tsakaninsa da Allah. Amma a lahira fa Allah shi ya san wani musulmin ne zai tafi aljanna, wane ne mai tafiya wuta. Saboda Allah shi ya san wanda ya musuluncinsa da gaske da kuma wanda musuluncinsa munafinci ne. Allah shi kare mu. Akwai a littafin Majmu'u Fatawa har yanzu, mujalla na 7 shafin 417, ce fa innal iman alladhi ulliqat bihi ahkamud dunya, shi imani da aka rataye hukuncin duniya a tare da shi, huwal imanu zahiru, shine imani na zahiri, wa huwal islam. Saboda ka duk sa'ilin da mutum ya bayyana musulmi ne, to duk wani hukunci na musulunci ya tabbata a kansa. Duk abin da aka ce ka yi wa musulmi, zaka kaddara wannan mutum musulmi ne. Yani fal musamma wahidun fil ahkami zahira, wanda ya shafi hukunci na zahiri. Domin haka idan aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta imani ga ita wannan baiwa bisa la'akari da tambayoyi da ya yi mata kadai, kaga annabi sallallahu alaihi wasallam bai aiki da sirrin al'amarinta ba. Idan da annabi yana son ya san sirrin al'amarin baiwar, to manzon Allah da zai tambayi Allah ne, Allah ina so ka gaya min sirrin baiwan nan, musulma ce ko ba musulma ba? Manzon Allah bai haka ba, saboda an gina musuluncin akan aiki da zahiri. Shi yasa ce je ka kira baiwar. Da aka kira ta, annabi sai mata tambaya, tana ba da amsa, sai manzon Allah ya gina hukunci akan amsar da ta bayar. To haka zaka ga rayuwar manzon Allah ta tabbata. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa yanda ya zauna da sahabbai, zaka ga mu'amalarsa gaba ɗaya ya gina ta ne akan zahiri. Wannan yana littafin Riyadus Salihin. Al'imamun Nawawi, saboda ya nuna muhimmancin aiki da zahiri, ya yi babi a cikin Riyadus Salihin, babu ijra'i ahkamin nasi ala zahiri, babu ijra'i ahkamin nasi ala zahiri, babi akan cewar a gudanar da hukunci na mutane akan zahiri, kar kai aiki da baɗini. Idan mutum ya aiki da baɗini zai shiga wani hali. To sai da yake al-Usaimin, Ibn al-Usaimin ya yi sharhin Riyadus Salihin. In ka dubi juzu'i na 3 shafi na 275, Ibn Usaimin da yake sharhi Riyadus Salihin sai ya kawo aya ta 5 ta Suratu Tauba. Allah maɗaukake ce fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata, idan kafirai sun tuba suna tsaye da sallah suna ba da zakka, Allah ya ce fa khallu sabilahum, ku fita hanyarsu. Kaga Allah yana cewa idan dai kafir yayi kalmar shahada, ana sallah da shi, yana ba da zakka, babu ruwanka da aiki da zato, ka fita hanyarsa, shi ma musulmi ne.
To sai Ibn al-Usaymin ya ce, awwalan, da farko, i'lam, yana da kyau ka sani, annal ibrata fi dunya bima fi zawahiri. A rayuwar duniya gaba ɗayanta ana la'akari ne da zahiri kadai, fil lisani wal jawarihi. Idan aka ce zahiri, ana nufin harshe, abin da harshe ya faɗa, abin da jiki ya aikata. To wannan shi ake la'akari da shi gaba ɗaya rayuwar duniya. Akan haka Allah ya gina shari'a ta addinin musulunci. Sai ce amma lahira fa, wa annal ibrata fil akhirah, abin da ake lura da shi ga lahira, bima fi sara'ir bil qalbi. Ita kuma lahira inda ta bambanta da duniya kenan. Ita lahira ba zahiri kadai ake dubawa ba, har da baɗini na zuciya. Fal insanu yawmal qiyama yuhasabu ala ma fi qalbi. Saboda haka idan aka ce maka da a yi hisabi a ranar tashin kiyama, wannan hisabin ya shafi zuciya ne, abin da zuciya ta aikata shi za a duba. Wa fi duniya ala ma fi lisanihi wa jawarihi. Idan aka ce an je gaban alkali a kotu za a yi hukunci, alkali yana la'akari da abu biyu ne, abin da harshe ya faɗa da kuma abin da jiki ya aikata. Alkali ba shi da ikon tuhumar zuciya don ba zai iya sani ba. Saboda haka a duniya ana hukunci ne da abin da ya bayyana. Abin da ya bayyana kuwa shine wanda harshe da kuma jiki suka aikata. To shine ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a suratul Tariq a ƙarshen sura, innahu ala raj'ihi laqadirun yawma tubla sara'iru. Ibn al-Uthaymin ne kafa hujja da wannan yawma tubla sara'iru. Abinda ake nufi yawma tuktabaru sara'iru wal qulub, ranar da Allah zai jaraba, Allah zai jaraba sirri, Allah zai gwada zukata. Saboda haka za a bankaɗo abin da ke zukatan mutane, duk abin da ke zuciyar ɗan adam Allah zai fitar da shi. Wanda ya faɗa mana a suratul Adiyati aya ta 9 zuwa aya ta 11, Allah ya ce afala ya'lamu idza bu'sira ma fil quburi. Shin ɗan adam bai sani idan aka bankaɗo abin da ke kaburbura, ranar da kaburbura za su kuranye, mutane su riƙa fitowa. Mai Allah ya ce? Wa hussila ma fi suduri, ranar da za a samar da abubuwan da ke cikin kirazan mutane. Shine sai Allah ya ce inna rabbahum bihim yawma idhil lakhabir. Lalle Allah mai ba da labari ne game da mutane a wannan rana ta tashin kiyama. Don haka sai Ibn al-Uthaymin ne ce fahris ya akhi, ya kai dan uwa, ka yi iya ƙoƙarinka ala taharati qalbika, ka tsarkake zuciyarka, qabla taharati jawarihika, kafin ma ka tsarkake gaɓuɓɓan jikinka. Don babban abin da ya kamata ka fara tsarkakewa ita ce zuciya. Kam min insanin yusalli, mutum nawa ne zaka gan shi yana sallah, wa yasumu, mutum nawa zaka gani yana azumi, wa yatasaddaqu, mutum nawa zaka gani yana ba da sadaka, wa yahujju, mutum nawa ne zaka gani yana tafiya aikin hajji, lakinna qalbahu fasidun. Yace sai dai zuciyarsa a lalace take, shi kuma Allah zuciyar yake dubawa. Saboda haka yasa ya ce ka fara tsarkake zuciyar kafin jiki. Wa hahumul khawarij, sai ya ba mu misali da al khawarij, ya ba mu misali da al khawarij, kuma wannan shine babban abin misali ga mai hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ga sahabbai, ya ce musu wasu mutane za su bayyana, waɗannan mutane sun fi ku sallah, sun fi ku karatun Alƙur'ani. Haka annabi ke tabbatarwa. Ya ce idan ma za a kwatanta sallar ku da tasu, ina ba zai yiwu ba. Sai manzon Allah da ya ba da, wato da yake faɗa, domin in ka dubi darajar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce har an samu waɗanda za su fi su ibada, ai ba wai sun fi su ibada mai kyau ba ne. Sahabbai suke ibada mai kyau, amma waɗancan za su zo su dinga wahala da jiki. Wannan wahalar ce annabi ke cewa sun fi sahabbai. Shi sahabi ba zai yi wahala ba, don wahalar banza ita ce aikata abin da manzon Allah bai yi ba. Duk wanda ya aikata aikin da annabi bai yi ba yana wahal da kansa, domin Allah ba zai ba shi lada ba. To shine yake ba da misali, ha humul khawarij, Haddasa anhum annabi alaihi salatu wassalam annahum yusalluna, yasumuna, yatasaddaqun, yaqra'una alquran, yaqumuna bil-layl, yabkuna, yatahajjadun. Manzon Allah ya ce idan waɗannan alkhawarij suka bayyana, alkhawarij, manzon Allah ya ce zaka ga sallah, zaka ga azumi, zaka ga sadaka, karatun qur'ani, a kwana ana sallah, a ringa kuka, ana nuna ana tsoron Allah. Shine sai manzon Allah ya ce ya haƙiru sahabi salatahu inda salatihim. Idan sahabi ya dubi sallar mai bin alkhawarij, manzon Allah ya ce sai ya rena sallarsa. Annabi yake gaya ma sahabbansa saboda tsabar wahalan da alkhawarij suke sha. Sai dai kuma duk da haka sai manzon Allah ya ce la yujawizu imanuhum hanajirahum. Manzon Allah ya ce duk imaninsu ɗin nan baya wuce makogwaransu. Wato duk aikin da za su yi aikin banza ne, baya wuce kansu, Allah bai karɓa. Baya wuce kansu, Allah bai karɓa. Me yasa? Saboda lam yadkhulul imanu fi qulubihim, imani bai shiga zukatansu ba. Ashe aikin jiki shine wanda duniya ke la'akari da shi, amma tasirin aikin jikin sai an dubi zuciya. Idan zuciyar imani bai nutsu da ita ba, to wannan aikin na banza ne. Ma annahum kanu salihu zawahir. Ibn al-Uthaymin ne ce duk da cewar da ka gansu a zahiri zaka ga mutanen ƙwarai, mahaddata alqur'ani, ga siffa ta kamala, ya ce lakin ma nafa'ahu, amma duk wannan siffar bata amfane su ba. Fala tagtarra bi salahi jawarihika. Shine Ibn al-Uthaymin ya ce to kar ka yadda saboda kana yawan ibada wannan ibadar ta ruɗe ka. Dan akwai mutumin da ke ganin yanzu shekara ta 40 ina azumin Litinin da Alhamis, yana maganin kawai yanzu da an mutu aljanna zai wuce. Yace duk aikin da gaban jikinka zai yi kar ya ruɗe ka. Kowanne kullum ka zauna da fargaba, shin wannan aikin ma Allah ya karɓa tukuna? Saboda akwai sharuɗan da ba mamaki baka cin masu ba, kai kuma baka gane ba. Ahammu shay'in huwal qalbu, mafi muhimmanci wato shi ita ce zuciyar ɗan adam. Wannan zuciya ita ce ya kamata mutum ya riƙa dubawa. Ya ce wanzur qabla kulli shay'in ila qalbika, kafin komai ka riƙa duba zuciyarka. Idan za ka yi sadaka, waiwayi zuciyarka. Idan ma akwai wani aibu, ka yi ƙoƙarin ka gyara. Tabbatar ka shigar da ikhlasi sai ka yi sadaka. Idan sallar ce, idan azumi, duk abin da za ka yi ka riƙa duba zuciyarka kana gyarawa, sannan kana gyara aikin. In kana tafiya haka, to shine sai mutum ya tsira. Shine ke cewa as'alullah an yusliha qalbi wa qulubakum. Yace ina roƙon Allah ya gyara min zuciyata, kuma ina roƙon Allah ya gyara muku zukatanku. Ibn al-Uthaymin kenan, wanda ya daɗe da rasuwa, Allah madaukake masa rahama. Ahammu shay'in huwa al-qalb, babban abu shine zuciya. Babban abu shine zuciya. Sai ya ba da misali, ya ce akwai ranar da aka zo da wani mutum ya sha giya, ya sha giya a zamanin manzon Allah, kuma sahabi ne. Ƙasa idan aka haramta abu, to ba duka ba ne za su iya barinsa a take, amma sahabban manzon Allah ana haramta giya take sun bari, waɗanda ba su bar shan giyan ba kaɗan ne. To sai aka kawo wani mutum, rufi'a ilaihi marratan ukhra, an zo da shi gaban manzon Allah ya sha giya, wa jaladahu, aka mar bulala haddi na shan giya. Ana nan aka sake kawo shi, ya sake kurba. Marratan ukhra fa jaladahu, aka sake mar bulala. Kaga karo biyu kenan. Fa sabbahu rajulun min sahaba, sai ga wani mutum daga cikin sahabbai sai ya zage shi, sai ya zagi wannan mashayin giya din. La'anahullah, Allah ya tsine ma wannan mutum. Ma aksar ma yu'ta bihi ila rasul, a ringa kawo mutum ana mar bulala, a sake kawo shi, sai ya tsine mishi. Sai manzon Allah ya ce kai kuskure, ba daidai ba ne, don me za ka tsine mishi? Wannan ya zo ta riwayar Sayyidina Umar bin Khattab. Inna rajulan ala ahdin nabiyyi, wani mutum ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan shi Abdullah, amma saboda rashin kulawarsa sai ana kiran shi, ana mar laƙabi da alhimar, sunan shi jaki.
Ana masa laƙabi da cewa jaki. Me dalili? Saboda yawan laifinsa. To wa kana yudhiku Rasulallah, shi wannan mutumin kuwa yana da wani hali mai kyau, yakan yi ƙoƙari ya sa annabi yayi dariya. Mutum ne mai yawan almara, yana son ya ga ya sa annabi yayi dariya, yana son ya ga ya faranta ran annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana annabi qad jaladahu fi sharabi. Sayyidina Umar ya ce annabi ya taba sa an masa bulala saboda ya sha giya. Fa utiya bihi yawman, aka sake kawo shi wata rana, fa amara bihi fa julida. Manzon Allah ya umarni aka mar bulala. Fa qala rajulun min alqaumi, wani a majalisin manzon Allah sai ya ce Allahumma al'anhu, ya Allah ka tsine ma wannan mutumi. Ma aksar ma yu'ta bihi, an yawaita kawo shi gaban annabi ana masa bulala. Sai manzon Allah ya ce la tal'anuhu, kar ku tsine masa, ba daidai ba ne. Manzon Allah ya ce kada ku tsine masa, kaga kuskure ne a tsine wa mai laifi. Manzon Allah sai ya ce fa wallahi ma alimtu innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Manzon Allah ya ce ni abin da na sani, wannan mutumin da kuke gani ana yawan kawo shi saboda ya sha giya, ban san wani abu game da shi ba face yana son Allah kuma yana son manzon Allah. Kaga sai annabi ya la'akari da shaidar ƙwarai ta mutumin, bai dubi laifukan mutumin ba. Kuma hadisin yana Sahih Bukhari, babu ma yukrahu min la'an sharibil khamri, cewa ba daidai ba ne a tsine wa mutum saboda ya sha giya. Wa innahu laysa bi kharijin min milla, dan mutum ya sha giya bai bar musulunci ba. Hadisin yana Sunan Abi Dawud. Akwai riwayar da ta zo, faqala alqawm, ba mutum ɗaya ba ne ma, mutane ne da yawa suke cewa akhzahu Allah, akhzaka Allah, Allah ya kunyata ka, saboda ana ta kawo shi ana marbulala. Sai manzon Allah ya ce la taqulu hakaza, ku daina faɗin haka, la tu'inu alaihi shaitan, kar ku taimaka ma shaiɗan a kansa. Domin idan musulmi yayi laifi sai yan uwa musulmai ya zama sun kyamace shi, har ma ana faɗin maganganun banza a kansa, to ƙarshen ta wannan magana ta sa ya daɗa fanɗarewa, kaga shaiɗan yayi nasara a kansa. Walakin qulu, sai annabi ya ce maimakon haka abin da ya kamata ku riƙa cewa rahimakallahu, Allah ya maka rahama. Ashe idan musulmi ya laifi, maimakon ka la'ance shi, ka masa addu'a Allah ya masa rahama, shine fi dacewa. To abin da yasa annabi ya ba da wannan shaida, saboda an samu hadisin Muhammad bin Amr ibn Hazmin wanda ya ba da labari. Kaga annabi ya ce ni ban san shi ba face yana son Allah, yana son manzon Allah. Wannan abin da na sani shi na riƙe. Kaga annabi ya riƙe zahiri kenan. Wato abin da ya faru, kana la yadkhulu ila Madina tarfatan illa ishtara minha, summa jaa faqala ya Rasulullah hadha ahdaytuhu laka. Duk sa'ilin da ya shigo Madina, duk sa'ilin da ya shigo Madina zai sayi wani abu ya kawo ma annabi. Shi wannan mutumin da ake yawan dukansa saboda shan giya, zai sai wani abu sai ya zo ya samu annabi sai ya bashi. Ya Rasulallah, hadha ahdaitu laka, wannan kyauta ce na kawo maka. To duk fasa'ilin da ya shigo sai ya sayo wani abu zai kawo manzon Allah. To idan ya shigo bashi da kuɗi, sai ya je ya karɓo bashin abin, ce kai ina son wannan, nawa ne? Ya ce kaza ne. To ba ni bashi. In ya bashi sai ya zo ya samu annabi ya ce ya Rasulallah, ga kyauta. To idan mai kaya lokacin biya ya yi bai biya ba, to ya ce masa kai ina kuɗin? Sai ya ce zo mu tafi. In ya kama hannunsa sai a zo gidan annabi, sai ya sallama. Idan manzon Allah ya fito ya ce to ga mai kayan nan, sai ka biya shi kuɗinsa. Shine sai annabi ya tambaye shi alam tuhdihi ilai, ina ce kyauta ka kawo min? Ya ce ƙwarai ko kyauta na maka, laisa indi, amma yanzu ban da kuɗin biya, don haka kai zaka biya. Shine sai manzon Allah ya fashe da dariya, sai ya ɗauko kuɗin sai ya biya. To kaga shine annabi ya ce ni ba abin da na sani face yana son Allah, yana son manzon Allah. Don mutumin da zai karɓi bashin abu ya kawo kyautarsa ga annabi Muhammad, babu shakka wannan mutumin ya nuna son shi ga Allah da kuma son shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa abu na farko al-Usaimi nake cewa fal qalbu huwal aslu.
Zuciya ita ce asali. Duk sa'ilin da za ka yi wani abu, musamman ibada, ka fara duba zuciyarka ka tsarkake ta. Mutum ya tsarkake zuciyarsa, domin Allah yana faɗa a Suratul Ma'ida aya ta 41, Allah ya ce ula'ika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Waɗannan su ne mutanen da Allah bai yi nufin zai tsarkake zukatansu ba. Ashe tsarkake zuciya shine gaba. Duk aikin da mutum zai yi, idan Allah bai tsarkake zuciyarsa ba, wannan aikin banza ne. Amma fi duniya, Ibn al-Usaymin ce in dai rayuwa ce ta duniya fa, rayuwa ta duniya, bin nisbati lana ma'a gairina, idan za mu yi mu'amala tsakaninmu da wasu, falwajibu ijra'un nasi ala zawahirihim. Wajibi shine mu gudanar da al'amuranmu ga mutane akan zahiri, mu ringa la'akari da zahiri, li'annana la na'lamul gaiba, saboda ba mu san gaibi ba, wala na'lamu ma fil qulub, ba mu san abin da ke cikin zukatan mutane ba, wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai taɓa ɗora wa mutum ya aikata wani abu ba face abin da zai iya. Allah bai ce sai mun san sirrin zuciya kafin za mu yi hulɗa da mutum ba. Wa inna ma aqdi bi nahwi ma asma'u, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ina hukunta gwargwadon abin da na ji, abin da na ji shi zan yi hukunci a kai. Walasna mukallafina bi an nabhatha amma fi qulubin nas. Allah bai ce mu binciki zukatan mutane ba. Saboda haka in ka dubi yadda Annabi ya zauna da mutane, a ce maka an tafi yaƙi, ana yaƙi, mutum ya ce la ilaha illallah, sai a ƙyale shi, ya zama musulmi. Ka duba yadda suka gaskanta maganar manzon Allah, sun yadda da zahiri, ba su yadda kafiri zai iya amfani da wannan hanya ya yaudari musulmai, saboda ka yadda akwai Allah, Allah ya san zuciyar kowa, Allah ya san zuciyar kowa. Allah madaukake yana cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Idan kafirai sun tuba, suna tsaye da sallah, sun ba da zakka, ku fita hanyar su. Inna Allah ghafurur rahim. Ya'ni al-mushrikin in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum wa amruhum ila Allah. Kaga ya nuna al'amarin kafirai yana wajen Allah. Inna Allah ghafurur rahim, shi Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Don haka in ka dubi rayuwar manzon Allah haka zaka gani. Mun karanta hadisin Abdullah bin Umar, mun karanta hadisin Anas bin Malik, sannan akwai hadisin Abdullah bin Amr, akwai hadisin Abu Huraira, wanda dukkansu suna tabbatar da abu ɗaya ne. Misali a hadisin Abdullah bin Umar, Annabi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah. Allah ya min umarni in yaƙi mutane sai sun shaida babu abin da ya cancanta a bauta maface Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, wa yuqimu salata wa yu'tu zakata. Fa idza fa'alu, idan sun yi haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha. Manzon Allah sai ya ce wa hisabuhum ala Allah, hisabinsu yana wurin Allah. A hadisin Abu Huraira, uqatilun nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa yu'minu bi. In yaƙi mutane har sai sun faɗi kalmar shahada, sai sun yi imani da ni, wa bima ji'tu bihi, da kuma abin da na kawo shi. Fa idza fa'alu zalika, idan sun yadda da Allah, sun gaskanta ni, asamu minni dima'ahum, sun tsare jinin su gare ni, wa amwalahum, da dukiyansu, illa bi haqqiha. Nan ma a ƙarshe manzon Allah ya ce wa hisabuhum ala Allah, hisabin su yana wurin Allah. Sannan akwai hadisin Jabir, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu, hatta yaqulu maimakon hatta yashhadu, wanda ya zo a hadisin Abdullah bin Umar da hadisin Abu Huraira, hatta yaqulu la ilaha illallah. Fa idza qalu, idan na yaƙi mutane sai suka ce la ilaha illallah, asamu minni dima'ahum, to sun tsare jininsu gare ni, wa amwalahum, da dukiyarsu, illa bi haqqiha. Nan ma a ƙarshe Annabi ya ce wa hisabuhum ala Allah. Al-Imam Muslim ya dinga jera su, ga hadisin Abu Huraira, ga hadisin Abdullah bin Umar, ga hadisin Anas bin Malik, ga hadisin Jabir bin Abdullah. Kaga kenan duk sahabbai sun tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aiki da zahiri banda baɗini. Allah ka sa mu iya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.